Wurin wasu malluman da suke kiran kansu wai malluman tibbu.
Mm.
Wannan hoto yana iya zuwa wurin malluma da ake cewa wai malluma, yana iya zuwa wurin malluma su cewa malluman tibbu.
Mm. Mm.
In ka buɗe ka duba, za ka ga cewa wani ne kaman ayan Qur'ani ko kuma ayan dai Qur'ani dai ko kuma wani suna da ko menene a ciki.
Mm.
In ka ga aka sometimes.
Mm.
To, shi wannan na biyu da kake gani, wannan da gani kowa ya san boka ne,
Mm. Mm.
wala Allah, saboda ɗan gunki ne da wasu ababa.
Mm.
To, shin a kai ganinka me bambancin wa'annan biyu? Mu a zahiri she mu ce wannan ai za a ce wai malamin tibbu ne, saboda wani fari rubutu ne da aka yi masa naɗi akan padlock. Za ga cewa yawancin malluman boka tibbu ake gani, sha cire wasu malluman tibbu duka yanzu ma babu wannan, kuma sha ce wai turu ne, sha ce wai boka ne, turu ne.
Mm.
To amma a ganin ka gani, shin na farkon nan yawancin ka buɗe kana ganin wani ayan Qur'ani ne da su ake yi, kaga an yi ababa haka yawanci.
Mm.
Ya dace da addini, shi ma za a kira shi tibbu, ko dai a'a dukka gaba ɗaya boka ne, ko dai a'a kamar kan da muke eh
Eh, na'am. Da wannan mai hoton Alƙur'ani ko kuma a ce gafaka, wannan ai gafaka ce, da kuma hoton wuri, wuri shine kuɗi irin na mutan da kenan, da kuma wasu allurai ga sunan suma.
eh na eh na
Kaga wato abin da ake ce musu da shi da wancan ɗin dukkan su sunan su malaman tsubbu, ba ɗibbu ba, ɗibbu kalma ce ta larabci ba. So sai masu yin irin wannan tsafe-tsafen, sai masu irin wannan tsatsabe-tsatsaben sai suka canja suka ce wa tsubbu.
okay, akwai
Amma tibbu kalma ce ta larabci tana nufin magani. To amma su sai suka mai da kansu tsubbu, suke cewa tsubbu mana tsatsuba, tsatsibe tsatsibe shine tsubbu.
okay
Kaga wannan ga wuri nan, ga allurai nan, ga gafaka nan, amma da mutum zai rubuta ayan Qur'ani ita kadai, ba zancen jinin hawainiya, ba zancen jinin kadangare, a rubuta ayan Qur'ani ita kadai a wanke a sha.
na
Wannan fa ni'ima, wannan addini ya da wannan, domin Alqur'ani magani ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara. In ji Allah ta'ala, mun saukar da Alqur'ani abin da ke waraka ne kuma rahama ne ga mu'minai, amma babu abin da zai kare kafirai face tabewa. Da haka Alqur'ani shifa'un ne min kulli da'in, magani ne akan kowace cuta. Akwai ma wani hadisi ma Allah yake cewa man lam yastashfi bil qur'ani la shifahu Allah, duk wanda bai nemi waraka da Alqur'ani ba, kada Allah ta'ala ya warkar da shi. Wani kuma hadisin Allah ma Allah yake cewa khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta, khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta, ka riƙa daga Alqur'ani kowace aya kake so akan buƙatar da kake so. Ma'ana kana iya ɗaukan ayar Qur'ani ka karanta domin neman biyan buƙata, kana iya rubutawa ka wanke ka sha, kamar da ya tabbata a gurin sahabbai sun rubuta sun misali ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam ya koya wa sahabbai ta'awiz idan an zo kwanci, ainihin za a nemi tsarin Allah daga sharrin Iblis, daga sharrin shidanu. To Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu kadimu hunna liman aqim min banihi, yana koyar da wannan addu'o'i dukkanin masu hankali daga cikin 'ya'yansa. Wa man lam yaqil yaktubuha fi sikkin, amma wanda ba zai iya koya ba yaktubuha fi sikkin, sai ya rubuta akan wani hoge, akan wani ganye, wa yu'alliquha fi unqihi, sai ya rataya masa a wuya. Kaga wannan shine asalin laya. Yaktubuha fi sikkin, ya rubuta a wani hoge ko ganye, wa yu'alliquha fi unqihi, ya rataya a wuyan wannan yaro saboda ba zai iya karantawa ba. To ka kenan ashe ana iya rubuta ayan Qur'ani ko sunan Allah ko wata addu'a a rataya domin neman tsari, kamar da ake rubutawa a allo, a wanke bimayin dahirin da ruwa mai tsarki shi ma a sha. Kamar yadda malamai suka yi ittifaki cewa idan mutum aka yi masa sihiri, to ana iya karanta ayatu ibdalu sihiri, a sami sab'a waraqatin min sidrin, a samu ganyen magarya guda bakwai, wa yudaqqu baina hajaraini, a dandaka tsakanin dutse guda biyu, sai a zuba a cikin ruwa, sai a karanta ayatu ibdalu sihiri, irin su wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba mansura, irin su wa auhayna ila Musa an alqasak fa idha hiya talqafu ma yafukun fa batala fa qala haqu wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wa qalbu sagirin wa ulqiya sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Da dai irin waɗannan ayoyi masu wato ainihin magana akan wato ainihin ɓata sihiri, sai a karanta a cikin wannan ruwa bayan an saka ganyen magarya guda bakwai kore wanda aka daddaka tsakanin dutse da dutse, sai a ba mara lafiya ya sha kuma ya wanka da shi, shikenan sai sihirin ya lalace, sai ya samu lafiya, sai shaidanu a kore su. To kaga dukkanin malamai sun yi ittifaqi a bisa wannan. Saboda Qur'ani ana rubuta shi a sha, amma idan akwai irin wannan haɗe-haɗe a kaga wannan akwai zancen wuri, tsohon kuɗi, akwai allurai, akwai waye, to wannan shine abin da addini ba zai karɓa ba. Amma Qur'ani a karan kansa tabbas magani ne, shi kadai magani ne, baya buƙatar wani haɗe-haɗe. In ka ɗauki ruwa mai tsarki kamar ruwan sama, kamar ruwan rijiya, kamar ruwan zamzam, ana iya rubuta a wanke da shi. Amma an kai zancen a kawo wani wuri a goya, ko tsohon kuɗi a goya, ko jinin hawainiya a goya, ko jinin kadangare a goya, ko jinin haila a goya, to wannan kuma an shigo cikin tsatsuba, an shigo cikin tsafe-tsafe, an shigo cikin tsubbu. Wanda wannan kuma shine haramun din. Haramun ne, shine sha'awa ba, kuma shine bokanci. Wallahu alam, Allah ya kare mu. Na'am.
To, shayi mun kusa ga awa ɗaya, za mu ƙara minti 5 insha Allah shi mu buɗe layi akan Bismillah.
To na'am, to labas. Na'am.
Eh.
To alhamdulillah. To kaga wannan magana na kenan shi Ibn Taymiyyah kenan.
Na'am.
Cewa wajibi ne a sami masu ƴan uwa al-mukhlisin, masu kyakkyawan niyya, su yi tafarrugi, ma'ana su ba da lokacin su, su ci gaba da ainihin warware sihiri ta hanyar karanta Alkur'ani a matsayin rukuya kenan, domin warware sihiri da kuma koran shidanu. To a bisa wannan har yake cewa wa bi fuqdanil ikhwatul mukhlisin, idan aka rasa ƴan uwa masu ikhlasi, masu kyakkyawan niyya wajen tsayawa su yi muƙawama da hadal marzul hadir, su yi fito na fito da wannan cuta mai hatsarin gaske ta shafan aljanu, yaj'alu man usiba az-zihaba ila al-kahanatil fujjar. Idan aka rasa ƴan uwa masu ikhlasi, masu iya ruƙuya su karanta ta domin warware wannan matsala, to yaj'alu man usiba az-zihaba ila al-kahanatil fujjar, zai sa duk wanda ya kamu da wannan cuta zai tafi wajen bokaye ne fa. Saboda an ce idan ruwa ya coka ya ciyo ka, in kaga takobi kamawa za ka yi. Idan aka rasa ƴan uwa masu yin wannan aikin, zai saka duk wanda ya kamu ya tafi wajen alkahana, bokaye, alfujjar, fajirai, wa bizalika yafqidu imanuhu wa iyaz billah.
Continue. Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so yan uwa a nutsu domin fasalin yau da za mu karanta fasali ne mai daɗin gaske ƙwarai da gaske. Abin da ya shafi karatun wannan littafi da muke yi na Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Muna cikin wannan littafi na Ashifa wanda yau insha Allah za mu tashi fasali na 6. Wannan fasali zai yi mana jawabi na musamman akan abin da ya shafi nasabar manzon Allah. Me ake kiran nasaba da Hausa? Dangane ko? Dangane na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai yi mana jawabi akan dangane na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda alhamdulillah wancan karan mun gama akan abin da ya shafi irin fasahan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin baiwa da Allah ya wa manzon Allah na daɗaɗan kalamai, da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana maka magana mai tsayi amma cikin gajerun kalmomi, in banda manzon Allah ba wanda Allah ya yi wa wannan baiwa. To yan uwa, dangane na Annabi, wanda kamar yadda kuka sani yana daga cikin abubuwan da yau musamman mu a wannan ƙasan ake ta turka-turka a kansa ko?
Wai musulmi ne ake jayayya da shi akan cewa iyayen manzon Allah 'yan aljanna ne, shi kuma yana dagewa allambaran iyayen annabi wai a tunaninsa ba su aljanna. A'udhu billahi. In ka ritsa shi ka tambaye shi kace da Allah Allah ai yana sa mutane ne a cikin wuta in sun yi laifi, haka ne? Idan mutum ya mutu yana shirka wa Allah sai me? Sai wuta. Ko ya zama akwai haƙƙin Allah a kansa da haƙƙin wasu, shi ma sai wuta. To ka ritsa shi, shi mai faɗan wannan da yake ce maka iyayen manzon Allah suna wuta, ya gaya maka meye laifin iyayen Annabi Muhammadu. Ya gaya maka laifi ɗaya dal, ba na biyu, laifin da Sayyidina Abdullahi ya taɓa yi. Laifi na biyu, abu na biyu, ya gaya maka laifin Sayyidatuna Amina, me ta taɓa yi wa Allah. Ya kawo maka cewa laifin Sayyidina Abdullahi mahaifin manzon Allah ya sa takalmi kawai da hannun da kafan hagu. Iya wannan laifin ya isa na sai mahaifin manzon Allah ya kawo. Ko ya kawo maka laifi da aka ce mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sha ruwa da hannun hagu. Alal aqalli ƙaramin laifi kenan. Karamin laifi kenan ko? To da Allah muna so malam dala ka gaya wa matan nan a waje ko su yi shiru ko su tafi gidajensu. Sai ya haƙuri malama mai surutu. Dan haka yan uwa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai iya faɗan laifin mahaifansa, kuma Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtar da mutane ba face mun aiko musu manzo. To mala wannan fasali zai yi maka bayani, ya ce al-faslus sadis, fasali na shida, sharafu nasabihi sallallahu alaihi wasallam, ɗaukakan tsatso da asali na annabi, wa karamu baladihi, da kuma girma da daraja na garin da aka haifi manzon Allah, wa man sha'ihi, da yanda manzon Allah ya tashi har komawa garinsa da yi, wayan komawa Madina da yi. Ita dai maka mun san girmanta a ciki yanzu ko huduban mu da muka yi, duk wannan ibadu da za mu yi, musamman mafi yawan jillin ibadu na aikin hajja ina ake a garin Makka. Saboda girman garin Ubangiji yana rantsewa da ita, yana cewa la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillum bi hadhal balad. Allah yana rantsuwa da garin Makka saboda girmanta da kuma yadda take da ɗaukaka. To a wannan gari saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan gari aka haifi manzo Allah. Sannan gurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makomansa da yanda ya zauna har ya rasu a gurin ita ce Madinar manzo Allah. Manzo Allah yana faɗa a hadisi yana cewa al-madinatu khairul lahum law kanu ya'lamu. Madina ita tafi wa mutane alkhairi da mutane sun sani. Duk cikin ƙasa yanzu a duniya babu gurin da yafi alkhairi irin Madinar Annabi. Babu guri sama da Madinar manzo Allah. Shehu Ibrahim yana cewa diyaru aminillahi wa habibuhu diyarul liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. Madina gari ne na amintaccen Allah, masoyin Allah, Annabi Muhammadu. Sannan gari ne na wanda a cikin halittu yu'ti, in ya ga dama shi yake bayarwa. Duk abin da kaga samu ka samu annabi ne, tanin manzo Allah yake zuwa. Wasiɗar ka manzon Allah ne, kuɗi ka samu sai da Allah ya ajiye shi ta albarkan manzon Allah ka samu. In kaga ka samu komai da ka samu to tanin manzon Allah ne, wa yamna manzon Allah shi yake yana in ya ga dama. Diyarun liman hamal fu'adu bi hubbihi wa tizkarihi fil qalbi mar'an wa martau. Shubran ya ce Madina gari ne na wanda hamal fu'adu bi hubbihi, zuciyata ta gigice saboda soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To a nan yan uwa za ku lura, shi duk abin da ya jingina da manzon Allah yakan zamanto shine mafi alkhairin abu. Mu al'umman manzon Allah da muka jingina da manzon Allah, sai Allah ya ba mu alkhairin da duk wata al'umma ba su da wannan alkhairin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, saboda me mu al'umman Annabi Muhammadu ne. An fahimci wannan? Sahabban manzon Allah da ya zama na su sun ga annabi, sai ya zama na sun fi mu alkhairi saboda su sahabban Annabi Muhammadu ne. Mu kuma imani da shi muka yi ba tare da mun gan shi ba sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sun gan shi, sun zauna da shi, sun ci tare da shi, sun yi bacci tare da shi, sun tashi tare da shi, sun yi yaƙi tare da shi, sun yi kasuwanci tare da manzon Allah. Wannan ya ba su darajar da wanin su bai da shi saboda sun rabu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Garin manzon Allah ya fi dukkan garuruwa saboda Annabi Muhammadu. Kabarin manzon Allah ya fi dukkan kaburbura saboda Annabi Muhammadu. Takalmin manzon Allah ya fi kowa saboda Annabi Muhammadu. An gane? To shi sayyidina Rasulullahi da haka iyayensa dole su fi kowa saboda Annabi Muhammadu. Mashi Ibrahim yana cewa wai wa akramuhum nafsan, Annabi ya fi dukkan wani halittan Allah da ka sani nafsan, tsarkin rai.
Ba ran da ta kai ta manzo Allah tsarki. Sannan wasu hiran ba sirkai da suka kai na Annabi Muhammadu girma. Wa yake da sirki irin Sayyidina Abubakar? Sani yasnaini izhuma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Akwai mai sirki irin Sayyidina Umaru? La yasluku fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan ghayra fajjihi. In Sayyidina Umar ya bi nan layin, shaytan ko iya bin nan baya yi, sai dai ya canza layi saboda Sayyidina Umaru da girman sa. Sannan wa yake da sirki irin Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu? Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Sayyidina Usmanu ya tarasu, bayan tarasu ya ƙara bashi wata tarasu, manzo Allah ya kalle shi ya ce law kana lana salisatan la zawwajnaka, da muna da ƴa ta uku da sai mun baka. Akwai mai sirki irin Sayyidina Usmanu? Babu. Wa yake da sirki irin Sayyidina Ali? Babu. Madinatu ilmin rasuli, shine kofan ilimin Annabi Muhammadu, ta kan Sayyidina Ali ake bi. Sannan wa sinwi rasulillahi, kanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Akwai mai sirki irin Sayyidina Ali? Kaga manzo Allah ya fi dukkan halittu kyan sirkai saboda shine Annabi Muhammadu. Sannan wa nisbatan, Annabi ya fi dukkan halittu kyan dangane, kyan nasaba, kyan iyaye, kyan dangi, ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ilman, Annabi ya fi dukkan halittu ilimi. Wa adaban, Annabi ya fi dukkan halittu ladabi da tada masu kyau. Wa akhsha wa atqa wa akhshaw, Annabi ya fi dukkan halittu jin tsoron Allah da kaskantar da kai. To a nan malam sai ya ce to bari ku ji. Ya ce wa amma sharafu nasabi, amma dangane na nasabar manzan Allah, ɗaukaka na nasabar Annabi, wa karamu baladihi, da girma na garin Annabi da ya fito, wa mansha'ihi, da yadda manzan Allah ya tashi. Ya ce la yahtaju ila iqamati dalilin alaihi, fama la yahtaju iqamatu dalilin alaihi. Yace wannan abu ne da ba mu buƙatar mu baka. Kana buƙatar hujja ce maka iyayen manzan Allah sun fi iyayen kowa? In dai da imani, sadakin wannan abin shine imani, sai dai baka da imani. Amma dai in dai da imani, baka buƙata ce maka iyayen manzo Allah sun fi kowa, dan ka san sun fi su din. Garin manzo Allah ka yadda ya fi kowane gari. Sirkan manzo Allah ka yadda sun fi kowace sirkai. Al'umman manzo Allah ka yadda sun fi kowace al'umma. Ashe dole ka yadda iyayen manzon Allah sun fi kowa. Bala ya ce ba mu buƙatar mu baka hujja akai, amma ba yana nufin ba zai baka hujjan ba ne. Yace wala bayani mushkilin, ba wani abu da zai shige ma duhu da za a maka bayani. Wala kafiyin minhu, ba wani abu ba ne da za a ce gashi ya kuya. Fa innahu nukhbatu bani Hashim sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah shine zababbu, kabilansa da jama'ansa su ne zababbun Banu Hashim. Wa sulalatu Quraish, su ne asalin tsatso na Quraishawa. Wa samimuha, tsantsan Quraishawa da babu mix. Wa ashraful arabi, kuma kabilan manzon Allah su ne ashraful arabi. Nasabar Annabi su ne duk Larabawa ba wanda ya kai su ɗaukaka. Wa azuhu nafaran, ba wanda ya kai su yawan jama'a da ɗaukaka. Min ƙibali abihi wa ummihi, musamman in ka duba ta gefen mahaifin manzon Allah da ta gefen mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa min ali makkata min akrami biladillahi, dukkan su sun fi mutanen Makka ɗaukaka, suna daga cikin mafi ɗaukakan wato gari, suna daga cikin garin da tafi kowace gari ɗaukaka cikin garuruwa. Wato min akrami biladillahi, min akrami biladillahi ala Allah wa ala ibadihi. Sai malai kawo hadisi. To gashi bari ka ji wanda bai san nasabar Annabi ba, kai da ake yaudaranka, ake nuna maka ai iyayen Annabi mu ba mu muka faɗa ba, rawaitowa aka yi, da aka rawaito aka ce suna kaza, ba su aljanna, ba su kaza. To dan Allah ya uwa, idan mutum yana da imani kuma masoyin manzon Allah ne da gaske, ba dodorido yake yi ba, ba dodorido ne munafiki ba, sai aka ce maka kana da dalili, kana da dalili, muƙaddara kana da dalili 1000, misali a ce wannan dalilan suna gwada rashin imanin iyayen manzon Allah, uzu billahi, dalilai 1000 kake da shi. Sai ka zo ka samu dalili ɗaya wanda wannan dalilin yana gwada iyayen manzon Allah kuma za su iya kuɓuta. In kana ƙaunar manzon Allah, dubun zaka riƙe ko ɗayan zaka riƙe? Ɗayan zaka riƙe, ka ajiye dubu saboda ƙaunanka ga Annabi. Amma mutanen nan zaka ga ga hadisai da dama sun juyar da su, sun barar da su, ba sa aiki da su, amma sai an zo kan hadisin iyayen maki sai su ce ai ba mu muka faɗa ba, hadisi ne faɗa, sai su kafe a kai. Zan ba ku misalin abu biyu yanzu. Mutanen nan sukan zo ittifaƙan gaba ɗayansu, hadisi ya zo ƙarara cikin Bukhari, cikin Muslim. Manzo Allah ya ce la'anallahu al-musawwirina, Allah ya la'anci masu ɗaukan hoto.
Hadisin ƙarara haka yake, yana buƙatar tawili? Baya buƙatar tawili. Amma tunda su sun sa wa ransu suna so su yi hoto, sai suka halatta wa na farko za su yi bidiyo, na biyu za su ɗauki hoto, da hoto da bidiyo duk abu ɗaya ne, ba wanda ya ce maka ba hoto ba ne shi ma, domin bidiyo hoto ne shi ma. Sai yasa ake kiransa da at-taswir, ɗaukan hoto. In ka zo kana recording da bidiyo, me kake yi? At-taswir kake yi. In ka ɗauki hoto, at-taswir kake yi. Amma mutanen nan suka rufe ido saboda san rai. Zaka ga malaman su suna hoto, malaman su suna bidiyo, sai su ce a ai an samu malamai sun yi saɓani, sun ce wannan hadisin ba a zahirinsa za a ɗauke shi ba, ba a kaza ba. Dama mu yanda muke tafiya hadisin mun mai tawili, mun san manzo Allah yana magana akan abin da ya shafi gumaka, amma su da suke tafiya suka ce akan zahirin doran nassi za su tabbata. Me ya kai su ga annabi ya ce la'anallahu al-musawwiri ne, ya zama na yau muna ganin hotunan malaman ku, kuka yadda wannan hadisin ku yi masa tawili dan ku yi hoto. Hadisin iyayen annabi da yake cikin Muslim ba kira sunan baban annabi ba, ba kira sunan mahaifiyar manzon Allah ba, nan kuma kuka kafe kuka ce babu tawili, da baban annabi ake yi, da mahaifiyar annabi ake yi. Ƙaunar manzon Allah suke ko kin manzon Allah? Kyakkyawan ƙi, ko a ce mummunan ƙi. Mummunan ƙi suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan zaka yi ta samun hadisai wanda a cikin Muslim din zaka ga hadisai sun zo wanda waɗannan hadisan zaka ga suna gwada wani sahabi ne yayi wani abu. Kamar yanzu hadisin Muslim da Muawiya yake gaya wa wani, yake cewa samama na aka anta subba abat turab, me ya hana ka zagi Sayyidina Ali? Kuma gashi hadisin ya zo da kalman amara, Muawiya ya umarci a zagi Sayyidina Ali. Duk wahabiyawan duniya in sun taso su ce a Muawiya radiyallahu anhu sahabi ba zai so a ce an zagi Sayyidina Ali ba, sai su yi wa hadisin tawili. Mun ji tawilin mun karɓa, bai yi umarni a zagi Sayyidina Ali ba. Iyayen Annabi Muhammadu da Muawiya waye gaba? Ba iyayen manzon Allah ba ne. Me ya hana ku yi wa hadisin iyayen manzon Allah tawili? Kuka yi hadisi, kuka yi wa hadisin Muawiya dan kare Muawiya tawili. Me yasa? Manzon Allah ya faɗa ya ce Ammar taqtuluhu alfi'atul bagiya, Ammaru alfi'atul bagiya, wasu gungiya gungun jama'a albagiya azzalimai za su kashe Sayyidina Ammaru saboda Sayyidina Ammaru yana tare da gaskiya. Manzo Allah ya ce waɗannan mutanen du'atun ala abwabi jahannama, masu kira ne a ƙofar wutan jahannama. Man ajabahum qazafuhu fiha, wanda ya amsa musu kiran za su jefa shi a ciki. Wabiya ittifaqi Ammaru waɗanda suka kashe shi jama'an Muawiya ne. Ittifaqi jama'an Muawiya ne suka kashe Ammaru, amma Wahabiyawa suka yi tawili, suka ce a ai Muawiya bai yi umarnin a kashe shi ba, ba kaza ba, wanda suka kashe shi kaza, suka yi tawili dan su kuɓutar da wasu. To me yasa ba za a yi wannan tawili da a kuɓutar da iyayen Annabi ba? A fahimci wannan da kyau. Misali na gaba da zan baku, akwai mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa ya kore shi a Madina. Al-As ibn al-Hakam. As ibn al-Hakam, in annabi yana tafiya, manzo Allah yana yin tafiya ya takaffau, annabi yana yin haka sai ya dinga tafiya a bayan manzo Allah yana yin haka shi ma yana kwaikwayon tafiyan annabi. Annabi ya ce kun haka za ka tsaya a yanda kake. Annabi ya kore shi, da ya kore shi bai dawo Madina ba sai zamanin Sayyidina Usmanu. Sayyidina Usmanu da yake dan uwansa ne ya dawo da shi radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin. Da Sayyidina Usmanu ya dawo da shi, yau kaf wahabiyawa ka same su ka ce abin da annabi ya faɗa na tsinuwa akan Alhakam ibn al-As zaka ƙara maimaitawa, wahabiyawa za su yadda? Gashi hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsine masa, ba za su yadda ba, za su yi tawili, sahabi ne kaza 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 ne. Amma iyayen manzon Allah ba sa jin kunya, babu tsoron Allah, sun ki su yi tawili akan hadisin iyayen annabi. Wanda hadisin iyayen annabi, su waɗannan hadisan da na gaya muku ba su ci karo da aya ko ɗaya ba. Shi ko wannan hadisin da suke kafarta iyayen manzon Allah da shi ya ci karo da hadisi, ya ci karo da ayoyi sun fi guda 20. Ya ci karo da ayoyi sun fi guda 20. Ɗaya daga cikin ayoyin Allah yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba ma azabtar da mutane sai mun turo musu annabi. Wani annabi aka turo wa baban manzon Allah ya ce ba zai imani ba? Akwai? Wani annabi aka turo wa mahaifiyar manzon Allah ta ce ba za ta yi imani ba? Akwai? Ku gane yan uwa, kar ka yadda ka sake, wallahi tallahi ina rantse muku da Allah, duk wanda ya je lahira da wannan mugunyar aƙidan yana tura iyayen annabi wuta, Karamin abin da Allah zai mai da shi da iyayensa ya ɗauke su ya banka su a jahannama. Tabihu, Allah baya shakkan ka wallahi. Ya fi ƙaunan annabi da kai. Ba yanda za a yi haka kurum ba su taɓa baka taɓa in ka zo ka ce wa mutum yanzu ga mukullin aljanna ka ajiye masa, nuna min laifi ɗaya da sai da tuna Amina mahaifiyar manzo Allah ta taɓa yi wa Allah, wallahi tallahi ga mukullin aljanna yana ji yana gani ba zai ci ba, sai dai ta huta. To dan me za a zo ana kafarta iyayen annabi? Ga kuma abubuwa misalai wannan suna nan da yawa ba za mu yi ta kawo muku. Da ka gani ana nan ana ta yi a yi makon kaza, makon sahabbai, makon kaza. To mu dukkan sahabban annabi muna girmama su. Wannan mun kawo shi ala babin misali. Babin misali, in dai ga waɗansu abubuwa wasu sahabban ya tabbata ga abin da aka yi musu aka ce gashi, kuma kuka iya yi wa wannan sahabban tawili don ku ba su kariya, iyayen manzon Allah su ne a haƙu da yi musu tawili don a ba su kariya. An fahimci wannan shimfiɗan? To bari ku ji don ka fahimci. In ma kana cewa iyayen annabi ga hadisi a Muslim, to nan ma ga wani hadisi. In kana ƙaunan manzon Allah ka yadda wancan ka ɗau wannan. Gashi, حدثنا قاضي القضاة حسين بن محمد الصدفي رحمه الله قال حدثنا القاضي أبو الوليد سليمان بن خلف قال حدثنا أبو ذر عبد الرحمن بن أحمد حدثنا أبو محمد السرخسي وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن عمرو عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي يأتي to ji me annabi ya ce. Annabi ya ce bu'istu min khairi quruni bani adama, an turo ni, annabi ya ce Allah ya aiko ni min khairi, daga cikin mafi alkhairin quruni bani adama, karnukan ƴaƴan Adam, karni karni, sai da Allah ya zaɓi wani karni ne yafi kowane karni alkhairi, sai Allah ya turo manzon Allah. Karatun shine karnin da manzon Allah ya zo sai da Allah ya zaɓa, amma zaɓa mai iyaye mushrikai, to me amfanin zaɓen karnin? Baka da ansa. Wala babu, ba wani amfanin zaɓen karnin. Kai ne aka ce an turo ga gida nan, ya rahmukumullah, ba a kwatanta annabi da kowa, amma sai gwamnan garin ne ya zo ya ce kawai na baka gida rantsatse, ga gida mai kyau, ka zo ka zauna a ciki, amma da sharaɗi iyayenka a juji za su kwana. Ya karrama ka dan girman Allah. Kamata jama'a mu yi amfani da hankalinmu, kar mu cutar da annabi da son zuciya. Manzo Allah ya ce karnan fa karnan, manzo Allah ya ce zamani zuwa zamani, hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu fihi. Manzo Allah ya ce sai da Allah ya zaba min karnin da yafi kowanne na kasance a cikin karnin da nake ciki yanzu. Sannan wa anil Abbasi, an samu daga sayyidina al-Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqal khalqa, haƙiƙa Allah ya halicci dukan halittu, faja'alani min khairihim, Allah ya sanya ni daga cikin mafi alkhairin halittu. Duk halittun Allah ba wanda ya kai annabi Muhammadu alkhairi. Dukka halittun Allah babu halittar da ta kai annabi Muhammadu. Min khairi, manzo Allah ce faja'alani min khairihim, min khairi qarnihim, kuma Allah ya sanya ni a cikin zamanin da babu zamanin da ya kai nawa alkhairi. Summa takhayyara alqaba'ila, manzo Allah ya ce sai Allah ya zaɓi kabilu, kabilan Hausa, kabilan Fulani, kabilan Gerawa, kabilan Yarabawa, kabilan Ibo, duk kabilun duniya, Turawa, ya Indiyawa, waye, duka sai da Allah ya taro su, ya haɗo kabilu karan kaf. Faja'alani min khairi qabilatin, Allah ya ce sai annabi ya ce sai Allah ya maida ni daga cikin mafi alkhairin kabilar da tafi kowace. Summa takhayyara buyuta, a cikin kabilun sai Allah ya zaɓi family, family, familin wane, familin wane, familin wane, familin wane. Ya ce summa faja'alani min khairi buyutihim, a duk familin duniya manzo Allah ya ce babu familin da ya kai.